Wato jama'a, ku tsaya ku ɗan saurari wannan bidiyon, ziyarar da Sheikh El-Zakzaky ya kai Iran, wato gayyatarsa da aka yi. Wallahi da idan aka fito ana cewa jamhuriyar musulunci tana yaƙi ne ga akan addinin musulunci domin musulmai su gane, ko kuma domin kare addinin musulunci kuma su tsaya da kafafuwansu ba tare da wani ɓangaranci ba, ko muka zo ka samu za mu ce ƙarya ne. Amma a cikin ikon Allah, ba ma musulman ba, ko arne ka samu, idan ka ce mai wace ƙasa ce ta tsayawa addinin musulunci, take ƙoƙarin ta kare addinin musulunci, ita ma ta zama wata daula, ta zama wata kafa kamar yadda wasu ƙasashe arna suka zama wata daula, suka zama wata kafa wajen sawa a yi, wallahi za a ce maka jamhuriyar musulunci ce. To cikin ikon Allah, su da kansu sun fito sun tabbatar da cewa ba wai suna yi wa kansu ko kuma suna yi wa da su yaƙi bane, suna yi wa addinin musulunci yaƙi ne. Shi kansa Alzazzagin ya fito ya tabbatar da cewa ba wai suna yi wa 'yan Afirka yaƙi bane ko kuma su 'yan shi'an da suke Afirka yaƙi, ya suna yi wa al'ummar musulman Afirka ne domin tsayawa akan tafarkin addini ba tare da ɓangaranci ba, wajen yadda za a haɗu a ceci addinin musulunci, kuma musulmi ya tsaya da shi da kansa, shi zai wa kansa komai, shi zai wa kansa mulki, shi zai kare kansa, kuma shi zai kawo kansa ci gaba. Abinda muka daɗe muna faɗa kenan, amma su da kansu sun tabbatar wa kansu. Saboda ku saurari wannan bidiyon.
سربازهای رهبر موندن تو راه حیدر، سربازهای رهبر موندن تو راه حیدر، عمار داره این
I mean, I must say now, if whoever is studying, trying to find out what is the secret, I will now reveal the secret.
الان اگر بخوایم به کسی بگیم که راز موفقیت ما چی بود، الان به شما میگم که این راز چیه.
It is, we only took the message of Imam Khomeini to our area. That is all.
ما تنها کاری که کردیم پیغام امام خمینی رو بودش که به منطقه خودمون بردیم و راهشون رو ادامه دادیم.
Arewan ma zaluncin shugabannin arewa yasa suke fita nema. Wallahi akwai a cikin waɗanda aka kama a Nijar a yanzu haka 'yan Borno, wanda na san su, iyalansu ba su da abincin cin yau bare na gobe. Haka suka ce dolansu su fita, ko da za su mutu su fita su bar ƙasar nan domin zuwa su nemi abincin da za su ciyar da iyalansu. Akan hanya an sa an kama su. Ba mu ce kar ka tsabtace ƙasar ka ba, amma a dinga sara ana duba ga bakin gatari, ba kowa bane dan ta'adda. Shin Baba Tchiani, kana yi wa 'yan Najeriya duka kallon 'yan ta'adda ne? Idan ba haka ba, yana da kyau ka tsawaita.
Wato Garba Mai Dawa, bana goyon bayan ka ta wannan ɓangaren, saboda a cikin bayananka akwai kuskure sosai. Na tabbatar da cewa Baba Tchiani yana kama 'yan Maiduguri, amma sai ka tsaya ka bincika, 'yan Maidugurin ake kamawa ko kuma 'yan cikin Maidugurin ake kamawa? Idan ka ce 'yan Maiduguri ake kamawa, a yanzu haka akwai 'yan Maiduguri sun fi ƙarfin mutum 20,000 ko 30,000 'yan cikin Maiduguri ne a cikin Nijar sama da shekara 15, ban ji an ce an kama ko ɗaya ba. Idan ko baka yarda da magana na ba, ina nufin ka je sansani sansani na 'yan gudun hijira, kama tun daga kan Maini, ka je har cikin Difa, ka kama har garin Wanzam, ka je har Kincandi, ka shiga har Kaulawa, ka je har ka shiga har cikin Gegime, ka je irin su Tumur, gabaki ɗaya wannan guraren da kake gani, irin su garin Wanzam, gaba ɗaya 'yan gudun hijiran da suka sama da mutum 30,000 ne a iya yankin Difa kaɗai, wanda suna nan, banda na cikin Difa wanda suna nan suna rayuwarsu. Har yanzu ba mu ji an ce Baba Tchiani ya kama ko ɗaya ba. Har yanzu suna nan a cikin kwanciyar lafiya, ba a ma tunanin a maida su garuruwansu, sun ma haƙura ma sun zama 'yan Nijar ɗin. Kuma ka zo ka ce ana kama 'yan Maiduguri. Ina so ku gane cewa 'yan Maidugurin da Baba Tchiani yake kamawa waɗanda ba su san ciwon kansu ba ne, waɗanda kullum su in dai za a ba su taliya, a ba su buhun shinkafa, za su fito su ce sai zulum. Ba sa ƙaunar Maiduguri ta zauna lafiya, ba sa ƙaunar a zauna lafiya. Na tabbatar da cewa Baba Tchiani ya fi ka sanin Maiduguri, kuma ya fi ka sanin jejin Maiduguri, ya fi ka sanin halin da Maiduguri take ciki, duk da kana haifafan ɗan Maiduguri. Baba Tchiani a eriyan tafkin Chadi ba inda bai taka da kafarsa ba. Baba Tchiani a duk maganar da yake yi, a in dai a yankin Najeriya ne, to maganarsa ta farko akan Maiduguri take, saboda nan ya sani. Ba abin da bai faɗa ba akan gwamnatin Maiduguri ta ɗauki mataki da kuma 'yan Maiduguri su ɗauki mataki. Har yanzu ba ɗauki ba wani matakin da aka ɗauka. Baba Tchiani ya fito ya tabbatar da cewa wai mutanen da ana kashe su, ana tayar musu bamabamai, ana shiga har cikin Maiduguri ana tada bam, ana kai masallaci bam, ana yafe wa 'yan Boko Haram su zo su ga sirrin gari su ƙara komawa cikin jeji. Mutanen da har yanzu ba a tabbatar da cewa da gwamnatin da Boko Haram ɗin duk bakin su ɗaya bane, ka yi tunanin cewa ɗan kuma ɗan wannan garin kullum idan kana so ka ga ɓacin ransa, ka fito ka zagi gwamnatin da take kashe shi.
Kuma kullum idan ya fito ba zai taɓa faɗan aibu ko kuma ya faɗi abin da yake damunsa ba, sai dai ya ce gwamna ya yi daidai, ai ana zaune cikin zaman lafiya. Kuma asali duk arewacin Najeriya ba inda ake cikin masifa sama da Maiduguri. Mutanen da ba ƙoƙari suke su kawo kansu zaman lafiya ba, ƙoƙari suke su sa kansu cikin masifa. Yan wannan garin kai tunanin cewa za su je wata ƙasa ba a kama su ba? Me yasa ba a kama yan nan ba? Amma duk wanda aka tabbatar da cewa daga cikin Maiduguri ya fito, saboda ni saboda ana ma zargin su ma ake yi. Zargi sai ba ma zargi ba ne, ana tabbatarwa a kansu ne. Idan baka manta ba, yankin tafkin Chad, shekaran jiya Baba Tchiani ya fito yi bayani, ya ce a hare-haren da aka kai a Mali, aka yi ƙoƙarin ƙwace Mali, an ebi mutane ne daga yankin tafkin Chadi, an ji an haɗa da 'yan tawayen Mali aka kai wannan harin. 'Yan tawayen da suke, 'yan Boko Haram da suke yankin tafkin Chadi, kai tsaye suna iya zuwa su shiga Maiduguri, kai tsaye suna abin da sai ga dama. Gwamnatin Maiduguri tana gani, jami'an tsaro suna gani, kuma 'yan Maiduguri suna gani. Mutanen da kullun a yanzu duk arewacin Najeriya ba in ka ce su 'yan wani jiha ne, 'yan gane kashenin APC, za a ce maka 'yan Maiduguri ne, za a ce maka 'yan Maiduguri ne. Mutanen da suna ji suna gani 'yan Boko Haram za su shigo har cikin gari, an san su ba ba a san su ba, amma ba za su iya fitowa su gaya mutane cewa ga 'yan ta'adda sun shigo ba. Ka je Monguno ka gani, ka je Monguno ka gani. A yanzu haka sojoji ne suke tayar da anguyoyi a cikin Monguno. Don me suke tayarwa? Saboda ana tunanin cewa ana zargin 'yan suna haɗa kai da 'yan Boko Haram, suna shigowa suna kashe-kashe. Wannan fa 'yan Maiduguri ne. Mutanen da suna ji suna gani ba za su iya fitowa su canja gwamnati domin kariya ba, ko kuma su fito su yi zanga-zangar wannan yaƙe-yaƙen ya ƙare a yanzu a kawo musu ƙarshe. A'a, babu wannan. Kullum a cikin masifa muke. Idan kai ɗan Maiduguri ya fito ya yi ba, sai dai ce Zulum ya yi aiki. To wannan tunanin ne za ka yi tunanin cewa idan ya shiga wata ƙasa ba za a yi tunanin cewa ɗan leƙen asiri ba ne, ko kuma an haɗa kai da shi ne domin a zo a kawo ƙasa tashin hankali? Wallahi ni dan Baba Tchiani ya kama ɗan Maiduguri ko, wallahi al'azim bana ganin laifinsa. Kare ƙasarsa suke yi. Su gama bincike, in sun gano mutum normal yake su sake sa, in kuma sun gano munafukai ne, saboda ba zan ce duka ba, amma majoratin su akwai munafurci a tattare da su. Idan an gano munafukai ne, a yi aiki da su. Wannan sakakakarin da ake dinga bari, yan kaza, yan kaza, yan kaza kaza, sai a wayi gari kaga an kai mugun attack din da aka kai a Mali ko kuma a Zamfara. Baba Tchiani suna aiki da kai ne, kuma suna aiki da ilimi ne, kuma suna amfani da 'yan ƙasa ne. Yau iya 'yan arewacin Najeriya, iya 'yan arewacin Maiduguri kaɗai, idan suka yi kukan kura, na rantsa da girman Allah ba wani zancen wani 'yan ta'addan Boko Haram a wannan yankin. Amma da gwamnatin da 'yan garin da 'yan kowa an ja baki an yi shiru. Kullun kashe mu ake, kullun masifa ake sa mu, an ja baki an yi shiru. Ta yaya za ka yi tunanin cewa ba za a yi zargin 'yan wannan garin ba? Kuma su ne a gaba-gaba wajen goya wa APC, wajen taimakawa Tinubu, su ne a gaba-gaba a arewacin Najeriya. To kako duk mutumin da zai yi tunanin APC ko kuma ya tunanin wannan gwamnatin ta gaskiya ce, ta yaya za a yi tunanin ya shiga wata ƙasa ba za a ce ba za a haɗa munafurci da shi ba? Baba Tchiani, ka yi bincike iya bincike, in ka gano mugu ka ware, ba gane su muke yi ba, su suka hana yankin mu zaman lafiya. In ka gano mutum a cikin bai da matsala, a sake su kama hanya su tafi. Wannan shine magana ta adalci kawai. Idan za mu gyara, mu gyara. Abin ne ya isa. Baba Tchiani ya yi kira da safe, ya yi kira da rana, ya yi kira da yamma. To ya ba zai zargin yan Najeriya ba? Ya ba zai zargin talakawan Najeriya ba? Ya ba zai zargin shugabannin Najeriya ba? Ya ba zai zargin cewa ga baki ɗaya mu ɗaya muke ba? Tunda ko yunƙuri ba ma yi, mu faɗa a baki ba ma yi irin yadda muke yi, ba a yi sai ɗaiɗaiku. Kuma ka ja baki mu yi shi a wai ka ja baki ka ce ba zai doubting ba. Dole ne ya yi doubting da 'yan Maiduguri ko kuma ce 'yan arewacin Najeriya. Wato jama'a, akwai tsinannu a ƙasar nan. Duk masifar da muke ciki, mu daina cewa Allah ne, mu ke sawa kanmu. Amma na rantse da girman Allah, ɗan arewacin Najeriya akwai rashin wayewa da rashin ganin tsarin mulkin wata ƙasa, shi yasa ba zai taɓa kawowa yankin ya zauna lafiya ba. Akwai jahilai, akwai tsinannu, akwai waɗanda su ana ce musu ga mutuwa suna cewa ina mutuwa take, ku zo mu sa kanmu. Amma ku tsaya ku saurara, ku ji abin da wasu jahilai daƙiƙai wawaye suke faɗa kan mulkin siyasa, ku ji kuma abin da wani malami ya fito mai da musu martani. Shi yasa muke uzuri, ba komai muke magana ba, saboda babu wanda za a yi wanda bai fita ba, wanda bai ga mulkin wata ƙasa ba, wanda bai ga yadda ake rayuwa ba, kuma ka zo kana sa'in sa tare da shi, sai dai kai ta mai da addu'a Ubangiji Allah shirye shi. Idan ko ba shiryayye ba ne, Ubangiji Allah sa masifa take da yake jawo ƴan uwansa ta ƙare a kansa da garinsu da kuma danginsa da ƴan uwansa, sai ji daɗin yin kuka ko kuma zama shi kaɗai. Ku saurari wannan bidiyon.
Kan wani musulmi na arewa ko na kudu ko duk inda yake a faɗin ƙasar nan, in dai a ƙasar nan yake, bai zaɓi Bola Ahmed Asiwaju ba da Kashin Shatima, wallahi ni ban yadda da musulmi ba ne. Wallahi ban yadda musulmi ba ne. Dan ba yanda za a yi musulmi ya ƙi ɗan uwansa musulmi. Za mu yi sauka 1101.
Yau kuma mun yi
Idan har baka fita ga da Najeriya ba, waɗannan azzaluman shugabannin da yawa daga cikinsu za su ci gaba da cutar ka, kaga kamar wani abu suke, ba abin da suke mana sai cutar mu. In ka ga ruwa mai kyau, a gidansu ne, gida mai kyau nasu ne, mota mai kyau nasu ne. Ba su da buƙatuwa. Kullum abin da nake faɗa, da yawa daga cikin shugabanninmu ba su da buƙatuwarsu da Najeriya sata kuɗin Najeriya. ‘Ya'yansu ba ruwansu da primary university a Najeriya, ruwan gidansu ba ruwansu da na reka na Najeriya, wutarsu ba ruwansu da NEPA, an kawo ko ba a kawo, matsalar su ce. Suna da solar su, suna da injin su. Asibitin su ba ruwansu da asibitocinmu. In dai kaga sun buƙaci Najeriya, so sata kuɗinmu shine buƙatar su ga Najeriya kawai. Shi yasa ƙasar ta shiga cikin wannan abin da ya faru, shi yasa muka shiga cikin mummunan rashin tsaron nan, muka shiga mummunan komai ya lalace, ilimi ya lalace, muka shiga cikin talauci da yunwa. Wallahi duk wannan ba yin Allah bane ba. Awwalan da farko mu ne muka caza shi, kuma Allah dama ba ruwansa. Wa man kana fi dalalati falyumdil lahu rahmanu madda. In ka ce iskanci za ka yi da rashin mutunci, Allah sai ya buɗe ma hanya, sai ka yi liyahmilu dan ka ɗauki zunufin ka cikakke. In ka ce daidai za ka yi, adalci za ka yi, sai Allah ya taimaka ma a yi adalci, a yi daidai. Kullum abin da nake cewa shugabanninmu kuma ne yadda Saudiya da sauran ƙasashe suka yi mana: ku ba mu wuta 24 hours, ku ba mu ruwa, ku mana hanyoyi, ku gyara education ɗinmu.